Abu na ƙarshe wanda za mu rufe da shi akan magana bashi ɗaya, abu uku muka faɗa.
Haka ne.
Shine addu'a Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Zinnun mabutan bakin ciki, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Wanda wannan addu'a da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Annabi ya faɗa cewa wallahi babu wani ma'abucin bakin ciki kattu da zai ambace ta so uku akan damuwa face Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Abin da ke sa ka gane wani lokaci mutane su roki Allah buƙata bata biya ba, akwai dalilai.
To.
Eh, dalilan suna nan da yawa dan ƙarshen ta gaskiya ba
Ai, ina ga sai mu zo mu sake wani. Sai mu zo mu sake wani.
Mu sake wani. To ai daga cikin dalilan ni akwai abin da zan faɗa wanda mafi yawan masu malaman mu in sun zo za ga ba gefen suke kallo ba. Wallahi malam, ba shi ba ne. Ay man sarrahu ay yastajiba Allahu lahu inda shada'id wal kurabi falyaksur du'a fi rakhai, a'rif rabbaka fi rakhai wa ya'rifka fi shidda.
Shidda.
Kaga wannan tasirin da yake da shi malam ba ƙaramin lamari ba ne. Duk wanda yake so idan ya kira Allah ya amsa masa nan take, to ka zamanto ɗabi'atan da'iman abadan kai ma abucin ambatan Allah.
Allah ya amsa. Kana kira. Allah ne. Ko da ba ka
Wallahi da kane wallahi da bala'i ya zo maka neman agaji, Allah zai agaza maka.
Zai agaza.
Ni tun da Allah ya malam ban taɓa kaiwa a ce wai wani tsanani ya kai gaya in nemi taimako Allah lokacin Allah bai taimake ni ba.
Allahu akbar.
Wallahi malam, saboda da'iman abadan Annabi yake cewa wanda yake so Allah ya riƙa karɓa mashi addu'o'insa ya taimake ka in ka shiga lokacin da ka shiga ashada'id wal kur, lokacin da ka shiga tsanani da baƙin ciki, in dai kana so da ka nemi taimako Allah ya taimake ka, to ga yanda za ka yi.
Matsala.
Shi Annabi ce falyaksur du'a fi rakhai, ka yawaita addu'a lokacin jin daɗin Lokacin wadata, kwanci hankali ka, kana zaune lafiya, to ka nemi taimako Allah.
Jin daɗin ka.
Lokacin da bala'i ya zo da ka kira Ubangiji sai Allah ya amsa maka. Shi sa Annabi ya ce arif rabbaka fir rakhai wa ya'rifka fi shidda. Ka tuna Ubangijinka a lokacin jin daɗin ka, sai Allah ya tuna ka a lokacin tsanani.
Wa zannuni idh nada rabbahu.
إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Na'am.
Ka duba Annabi Yunus alaihi salatu wasallam halin da ya shiga. Malami, in na zo wani lokaci zan yi jawabin nan, sai nikan ce to ni kusan ma sai ka ce to wani bala'i ne ma ya kai wannan bala'i?
Bala'i.
Wallahi malam, kana manzo, annabi manzo mai al'umma, a ce ka zo rashin mutane ba su yi imani da Allah ba, kaga kawai barka tafiyar ka.
Ka shiga irin wannan. Ba. Ka in.
Ya tafi ba a ce tafi ba, shi laifinsa kawai ya ban mutanen ba a ce basu ba. Ai Allah ya san halin da yake ciki, ya san kuma shi Allah imani sai in Allah ya ce su imani za su yi.
Allah Kuma yayi ne don Allah, yayi ne saboda
Eh, kawai sai zamanto bai yayi fushi sai ya tafi. To tafiyan nan da shi ne laifinsa a wani Allah. Bai yi tsammanin Allah zai damƙe shi ba.
Damƙe shi ba.
Eh, to shi da sai da ya zo ya shiga teku, ya shiga kwale-kwale cikin jirgin ruwa, abin da ya faru ya faru. Da ƙarshe dai aka zo jirgi ya tsaye a tsakiyar teku, ba gaba ba baya. Suka duba wasu wasu a cikin jirgin ruwan, dukkanin suka ga ai to nan wane ne gudajjen ba, domin a ɗabi'ansu in akwai gudajjen bawa to shi jirgin ba zai Ba zai tafi ba.
Ba zai tafi ba.
Suka duba, ai wannan Malam Adam ne, wannan wani wani ne, wannan wani wani ne, wannan manzo ne mai kira ina abi Allah. To nan ba bawa, don haka ba su da wani zaɓi in ba su yi ƙuri'a Fasaha fa kana min al-mudahidin, sai suka ci to ayi ƙuri'a, a ga ƙuri'a akan wa ta faɗa.
ba.
Ana yin ƙuri'a sai ta faɗa akan Annabi Yunus alaihi salatu wasallam.
Kai.
Sau da haka babu makawa kawai tunda ƙuri'a ta faɗa kan shi, ya faɗa cikin teku, ruwa ya cikin ruwa su don jirgi ya tafi.
Don jirgi ya tafi.
Kuma haka ya faru, baya da zaɓi, ya faɗa cikin teku. Allah ya turo wani kifi, faltaka mahulhutu wa huwa mulimu, sai kawai wani ƙaton kifi ya zo ya haɗe shi na abin zargi na to me yasa kuma na baro mutanen nan?
Ya sa shi a ya shiga prison kenan.
Gashi na zo na faɗa teku, gashi kifi ya haɗiye. To kifin fa shine underground da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam.
Gashi.
A can ne yake jin wannan ayo tasbih, sai yake jin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, sai yake tambayar kansa yanzu a nan ƙarƙashin ruwa har akwai wata halitta mai ambatan Allah?
Tasbihi.
Sai shi ma ya kama wannan ambatan Allah.
Ci gaba. Allahu
To ka duba inda zaka gano wannan maganar da muka yi, man sarrahu ay yastajiba Allahu lahu inda shara'i wal kurabi. Sai Allah ya ce falawla annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ya ce da a ce Annabi Yunus alaihi salatu wassalam bai kasance kafin ya shiga wannan halin da ya shiga ba, abin da ya sa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da Annabi Yunus alaihi salatu wassalam ya faɗa ta yi mai tasiri, dalilin shine Kafin ya shiga wannan hali, shi daman can mai ambatan Allah ne.
Dama. Sun mai
Shi ne sai Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin, da a ce ga asali bai kasance daga cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, wallahi da ya dawoma a cikin wannan kifi har zuwa ran tashin alkiyama. Me ya cece sa da'im? Kaga yanzu mawadata inda ba za su gane kai yanzu ya sai su kama zikiri, za a kama ambata Allah da sadaka da ciyarwa.
Sai a sai a kama zikiri.
To wallahi abin da ya cece Shikenan, sai Allah cece ka.
Gaskiya ne. Yadda ko an shiga wata matsala shikenan.